25 Hausa TV Online ke gabatar muku da shirinsu na musamman mai suna Kannywood a Yau. Shirin Kannywood a Yau shiri ne wanda yake duba akan abubuwan da suke faruwa a masana'antar. Kasance da wannan shiri na Kannywood a Yau domin samun labaruka kai tsaye daga masana'antar Kannywood. To, wannan fili na Kannywood a Yau yana wa ɗaukakin al'ummar duniya fatan shigowa wannan shekara ta 2021. To, a daidai wannan lokaci, ba tare da ɓata lokaci ba, ni Bashir G. Sharif zan gabatar da wannan shiri na Kannywood a Yau. Kamar kullum dai, daman ni nake gabatar da wannan shiri na Kannywood a Yau. Sanin kowa ne, wannan shiri na Kannywood a Yau shiri ne wanda aka samar da shi domin ya ba ku labaruka kai tsaye daga masana'antar Kannywood, kuma ba a samar da shi ba domin cin mutuncin wani ko wata. An samar da shi ne domin ku ji abubuwan da suke kasancewa a masana'antar. To, hakikanin gaskiya, gashi mun fita daga cikin shekarar 2020, mun shiga shekarar 2021. Tabbas masana'antar Kannywood tana nan yadda take, kuma har yanzu akwai ƙalubale da ke damun masana'antar na taɓarɓarewar harkokin kasuwanci. Muna fatan wannan shekara da muka shiga ta 2021, da fatan Allah zai taimaki masana'antar ya fitar da ita daga cikin ƙalubale da take ciki, ya kawo mata nasarori masu ɗorewa. Har yanzu a masana'antar Kannywood babu wani abu wanda yake tashe fiye da fina-finan YouTube, ma'ana series film. Kuma a fina-finan da ake gabatarwa na series film ɗin, har yanzu babu fim ɗin da ya kai Izzar So. Bayan Izzar So akwai Labari Na, wanda a yanzu yake biyo bayansa. Sakamakon bincike na wannan fili na Kannywood a Yau ya gano cewa akwai fim ɗin A Duniya, shi ma yana ɗaya daga cikin fina-finan da ake kallo a yanzu. Bayan shi kuma akwai Jamila Makira, shi ma yana kan layi don mutane da dama suna kallon wannan fim mai suna Jamila Makira, kuma shi ma series film ne wanda ake saka shi a tashar Makira TV, wanda a yanzu yana ɗaya daga cikin fina-finan da suke haskawa a duniyar fina-finai. A in muka dawo duniyar mawaƙa kuma, har yanzu Ado Gwanja yana ɗaya daga cikin mawaƙa wanda tauraruwarsu take haskawa. Duk da dai binciken wannan fili na Kannywood a Yau ya gano cewa mawaƙi Hamisu Breaker har yanzu shine a sahun gaba a duniyar mawaƙa wanda ake alfahari da shi, kuma waƙoƙinsa suke kewaye duniya 100%. To, wannan fili na Kannywood a Yau zai tattaki zuwa garin Maiduguri, yanda a yanzu ake gudanar da bikin ƙanwar jaruma Halima Atete, yanda jarumai da dama suna garin Maiduguri domin taya jaruma Halima Atete wannan biki da ake gudanarwa na ƙanwata. Haka dai abubuwa suke ta gudana a masana'antar Kannywood, don a yanzu ma ana nuna fim ɗin nan mai suna Bana Bakwai a silima ta Shoprite. Fatanmu dai Allah ya ci gaba da kawo arziki mai ɗorewa a wannan masana'anta ta Kannywood wanda matasa suka samar da ita domin nema wa kansu abin yi. To, in muka dawo ɓangaren manya-manyan jarumai, har yanzu babu wani jarumi wanda ya kai jarumi Ali Nuhu, wanda shine har yanzu yake sahun gaba kuma shine jarumin jarumai na masana'antar Kannywood. Sarki Ali Nuhu kenan, wanda har yanzu shi yake taka rawa a fagen jarumta a masana'antar Kannywood. Muna fatan Allah ya taimaki kowa da kowa a masana'antar Kannywood, sannan ya kawo masana'antar arziki mai ɗorewa. To, gashi mun ɗauko zance kuma lokaci ya yi mana halinsa. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha ta G25 Hausa TV Online A filinsu na Kannywood a yau. Wannan fili na Kannywood a yau fili ne wanda yake kawo muku labaruka kai tsaye daga masana'antar Kannywood da irin wainar da ake soyawa. Kuma wannan fili na Kannywood a yau fili ne mallakar tashar G25 Hausa TV Online, kuma ba a samar da shi ba domin cin mutuncin wani ko wata. An samar da shi ne domin ya dinga baku labaruka kai tsaye daga masana'antar Kannywood. Sai dai in ce sai mun sake haɗuwa da ku ɗauke da wani sabon shirin. Kada ku manta dai ku kasance da tashar G25 Hausa TV Online a kodayaushe domin samun shirye-shirye masu inganci.